Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘'yan uwa da abokan arziki. Kamar yadda kuka sani dai, suna na Bashar Umar a wannan channel tamu mai suna Basharuki TV a YouTube channel ko? To, a yau za mu yi bayani akan wani sirri a WhatsApp wanda gaskiya ya kamata a ce duk mai amfani da WhatsApp ya san wannan sirri. Wane irin sirri ne haka? Shi ne yanda za ka sa kanka a koda yaushe kana online. A koda yaushe kana online. Kana da waya, ba ka da waya, kana da data, ba ka da data. Ko dai yaushe idan dai mutum har yana da ka shiga WhatsApp nashi, zai ganka a online kuma ba zai ga ka sauka ba. Na san kuna nan kuna sauraron ya za a yi a ce in yi haka. Ɗan uwa, wannan dama ce, amma sai dai ku yi haƙuri, mai normal WhatsApp gaskiya ba zai yi ba. Mai GB WhatsApp shine a wannan tutorial akan GB WhatsApp ne. Ya za a yi mai haka? Da fari za mu danna wa'annan buttons ɗin ƙwara uku, su ne kamar haka. Sai mu danna su haka, sai mu danna GB settings. Bayan mun shiga GB settings, sai mu danna gashi na ƙasa inda aka rubuta universal, sai mu danna shi. Muna danna universal, sai mu shiga inda aka rubuta settings kuma again, sai mu danna settings. Bayan mun danna settings, sai mu yi ƙasa, mu yi ƙasa, mu yi ƙasa. To, ga wani inda aka rubuta enable always online, sai mu danna shi. To, a yanzu gaskiya a kowane lokaci, anytime za a dinga ganin mu online. Anytime za a dinga ganin mu online. Shine ce ko turn on the disable stay always online but don't close from recent. Da yake dai ba turanci nake ji ba irin haka nan, amma da ƙila za ku iya ganewa, ko ba haka ba? Don haka anan ne ƙarshen da mu ba za mu bar shi haka nan ba, bari mu kashe shi, ko ba haka ba? Sai mu fito, mu fito gaba ɗaya. Ɗan uwa, idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar liking, wanda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwar cewa kuna jin daɗin abin da muke muku. Sannan kuma idan kai baƙo ne a wannan channel, sai ka danna mana alama subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabbin bidiyon mu insha Allah. Mun gode da ziyartar.